Ɗana ya mutu a cikin cikina. Haka na haife shi ba rai. Gashi can cikin tsumma. Kuma na sa mai aiki na ta gaya miki, ta ce ta buga ta buga ba ki buɗe ba.
Allah, na gode. Yau mun fita daga tarkon bakar azzaluma. Wannan abu ya mun daɗi. Dama tutiyar ki nan da zaki haifa. Ki garkuwa da shi, kina ci mana zarafi. Kina ci mana mutunci. To yau ƙarshen ki ya zo.
Haba Hamida. Dan ya mutu a cikin ciki na. Sa'annan ki dinga gaya min irin wa'annan baƙaƙen maganganu.
Ai bari ma in gaya miki. Nin nan da kika gani, ni na lalata miki abin da yake cikin ciki. Sannu da aiki. Kai kake girka ma Farida abinci ko? Ban ga mai gadi na ba ne wallahi, shi ne na fito nan kuma babu kowa. Na ce bari in sa ka duba min shi a wajen.
To amma Hajiya ta ce idan ina ka mata abinci kada
Kada ka damu. Zan duba maka. Ai ƴar uwata ce.
Shikenan.
Ka ce yana neman shi ya zo da wuri. Alaikum salam.
Yana zuwa.
Oh to shikenan, ba damuwa.
Okay.
Na juya maka.
Okay, to shi.
Saboda na je na.
Okay.
Eh, kuma bari in gaya maka. Ka kula da kyau. Ka san mace mai ciki sai a hankali, kuma ka san nan gidan.
A ba komai insha Allah. Ba komai Allah ya.
Ka san nan gidan mun ɗauke ka tamkar uba. Kada ka je ka dafa mata abin da ba ta so. Ka dafa mata mai daɗi, ba na so ta dinga complain ta ce ta zo kuma.
A ba matsala. Ba matsala in Allah ya yarda. Ba matsala insha Allah.
To shi kenan. Mun gode.
To madalla.
Bari in koma gida.
Okay sir.
Yi a hankali, a
Ta, kar ki damu. Ya bebin namu? Sa. Ai ya kamata, kin san ya kamata mu dinga kula da kyau. Shi yasa ya zo ba magani na baki. Kika ci. Kika sha. Kuma kika shafa. Sannan kika sanya shi cikin jikinki. Yau za ka yi bacci har da munshari.
Allah, me ya faru gaya min?
Na zubar da cikin Farida, yanzu kaga ƙarshen ta ya zo. Duk abin da take tutiya da shi ya yi karya da ba zai ɗoru ba.
Ban gane ba.
Kaga ɗan da ta haifa ba rai. Ni ne nan na dingi ba ta magani.
Subhanallah. Me kika ce?
Ka san ni na dingi ba ta magani tana sha bata sani ba. Ya na ga hankalinka ya tashi maimakon farin ciki.
Ah, Hamida, kin yi shirme.
Rashin tunani da kuma ganganci.
Ban gane me kake nufi ba.
Dan me yasa zaki kashe min ɗana? Why?
Shege ne fa.
Shegen?
Dan daka kuka?
Kuka sai me? Ke kika busa mai rai?
Wai ka san me kake faɗa kuwa ko dai ko dai?
To mahaukaci ne ni?
Wai mafarki nake yi ne? Ko dai fahimta ta ne baka yi ba?
Kin cuce ni kuma kin yi kisan kai. Shekara nawa ina tare da ke, duk cikin da kika samu zubewa yake.
Domin kai fa na aikata haka. Dan na rufa ma asiri.
Ki rufa ma asiri na saki. You do it for selfish interest. Ba ki ba da ni kika yi ba. Kin cuce ni, kin cuce ni, kin gama da ni.
Hey, what?
So nawa kina ɗauka ciki baya tsayawa, an samu wanda ya tsaya, kin kashe shi. To hell with you. I hate you.
Me yake faruwa nan?
Daga police headquarter muke, ana zargin ki da kisan kai.
Kwarai kuwa.
Ta hanya sanya guba da kika yi a cikin abinci, kika ba ɗan cikin Hajiya Farida.
Lala, ku bari in shiga ɗauki jakana sai mu je.
Wa, a tsaya ɗauko jaka ki gudu, wallahi ba zai ba, sai dai ni in shiga in ɗauko miki.
Je mana.
Ɗauko miki ba.
Je.
Hakika Dr. Sufwan, matarka ta yi mana katsalandan cikin wani al'amari, tana nema ta watsa mana ƙasa a cikin gari.
Ai gaskiya ba ƙaramin baƙin ciki ne da abin da ya faru. Wallahi ba ban so hakan ne ya faru. Na matuƙar baƙin ciki, to amma ba za ka yi.
To sabili da haka ya sanya muke umartarka da ka janye hannunka kwata-kwata daga cikin wannan al'amari. Kai kanka ka zira idanu, ka zama ɗan kallo, in ya so mu tsaya mu ga abin da shari'a za ta yi.
Ƙwarai kuwa, domin yanzu duniya ta zuba ido ta ga me shari'a za ta yi. Idan ba a yi adalci ba, to ina tabbatar maka an sa wa al'umma ɗar a cikin zukatansu, domin za su ga cewar idan ma ya samu damar, ba zai musu adalci ba cikin mulkinsa.
Saboda haka ka janye hannunka daga cikin wannan magana.
To amma ban gane ba, wannan magana ce fa ake fa ta iyalina fa, ta iyalina kuma a ce
Kai dakata, ba fa shawarar ka muke nema ba, wannan umarni ne muke baka, walau ka bi yadda muke so ko kuma mu mu janye damar da muka baka a matsayinka na ɗan takarar wannan jam'iyyar tamu.
Kawai Amma kuka alfarma na zo nema a wajen ki.
Ana bin maganan nan.
Ina so da Allah ki janye ƙara da kike da matata. Don tun lokacin da aka tsare ta ba ni da kwanciyar hankali. Kuma na riga na sani ba wani wanda zai iya kawo ƙarshen wannan matsala sai ke. Shi yasa na zo wajen ki domin ki taimake ni.
To idan na sa aka saki matarka, kai kuma wani irin taimako za ka mun?
Kin ga, duk abin da kike so ki faɗa, in dai za ki janye ƙara, ni dai kawai burina ta fito, ko menene faɗi.
Idan ka yi alkawarin za ka aure ni, zan sa a saki matarka.
To amma kika kama magana aure, idan kuma ta fito ni da wani ido za ta kalle ni?
Zaɓi ya rage naka. Duk hukuncin da ka yanke, ka sanar da ni.
Kai ina ma ban san ki ba, da ban yo auren ki ba.
Ta rage fata kiya ban hango ta ba.
Wata tafi wata a sharri, wata tafi wata alkhairi. Ke kika ja mini hanyar Suke toshe mini, kin sa ni cikin wuya.
Wata tafi wata a sharri, wata tafi wata alkhairi. Ni ce na ja maka ƙofar haske toshe maka na saka cikin wuya.
Wata tafi wata a sharri, wata tafi wata alkhairi. Ke kika ja masa hanyar haske toshe masa, kin sa shi cikin wuya. Nazari na yanzu a zuciya, shin ina zan san mafita? Komai na yi rayuwa a gari ki sai kin ambata. Sirrin arziki na a gurin jama'a duka ya fita. Kin tirere da ni lamari na babu makwabta. Sai tambaya nake ni ya zan yi da duniya. Wata tafi wata a sharri, wata tafi wata alkhairi. Ke kika ja masa hanyar haske toshe masa, kin sa shi cikin wuya.
Afuwa ni ne ma nake mai gidana ni na ja maka. Ko ina na tsuguna zancen ka nake kan ɗaukaka. Mata da yawa na kai hari manufar su sai samun ka. Wasu ransa akwai alkhairi, wasu sharri su shuka maka. Addu'a nake maka rabbana ya tsare tsiya.
Wata tafi wata a sharri, wata tafi wata alkhairi. Ke kika ja masa hanyar haske toshe masa, kin sa shi cikin wuya. Tauraruwa mai wutsiya har gidan ta kinga ta jani.
Nai masa lafazi mai daɗi ƙarshe ya afka mini.
Kan dole zami aure cutar kikin shuna mini.
In kuma kage a duniya zan faɗa shin wai me kai mini.
Turgayya tsiya in garma babu idaniya. Wata tafi wata a sharri, wata tafi wata alkhairi. Ke kika ja masa hanyar haske toshe masa, kin sa shi cikin wuya. Kai ina ma ban san ki ba da ban yo auren ki ba.
Kaddara ta rage fata ƙiya ban hango ta ba.
Wata tafi wata a sharri, wata tafi wata alkhairi. Ke kika ja masa hanyar haske toshe masa, kin sa shi cikin wuya. Da lalama nake bi zan so ki fice hanyata. Daure ki karɓi sabo zuciya da jiki sun jigata. Ina bara da koko da wuri ke zuban amsata. Zubar da ciki burina duniya in samu mijinta. In kin amsa na bar kangi ba shan wuya. Wata tafi wata a sharri, wata tafi wata alkhairi. Ke kika ja masa hanyar haske toshe masa, kin sa shi cikin wuya.
Da wuri ki ƙyale mijina lamarin bai yi min daɗi ba. Kini ban ƙyale shi aure ba za a ki ba. Laifin ni na iza shi ba shi ne ya yi ginin ba. Amma dai ya rabuta haƙƙina ban yafe ba. Ki mana afuwa don sarki mai wahadaniya.
Wata tafi wata a sharri, wata tafi wata alkhairi. Ke kika ja masa hanyar haske toshe masa, kin sa shi cikin wuya.
Wata tafi wata a sharri, wata tafi wata alkhairi. Ni ce na ja maka ƙofar haske toshe maka na saka cikin wuya.
Wata tafi wata a sharri, wata tafi wata alkhairi. Ke kika ja mini hanyar haske toshe mini, kin sa ni cikin wuya.
Na ji daɗi burina ya cika. Na samu abin da na daɗe ina so. Na san ni ce nake son ka. Kuma aurena da kai ba don so ka yi shi ba, sai don taimakekeniya. To ka kwantar da hankalinka. Na riga na janye ƙarar da na yi. Amma hukumar 'yan sanda sun ce a ɗan ba da lokaci kafin su sake ta, domin su ɗan ƙara wani bincike.
Zai iya kaiwa nan da wata 3.
Ba komai. Ni dai fata na dai ta dai fito din dai. Ina so dai ta bar wajen. Kuma zancen da kike yi na cewa ba na son ki, ki ma daina wannan magana. A yanzu na riga na aure ki. Kuma ko ba komai, na san ke ma za ki bani abin da na daɗe ina so. Wato ɗa magaji. Mun daɗe da Hamida ba ta samu haihuwa. Da ta samu ciki kawai sai lalace.
Haba! No wonder! Ashe shi yasa ta kashe min ɗana saboda ita ba ta da shi?
Duk wannan magana ta riga ta wuce. Fata na da burina shine Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya kawai.
Abin da ke tafe da ni, na zo in gaya miki cewa mijin Anty Hamida ya auri Khadija.
Ban gane me kike son ki gaya min ba. Anti Hamida, to kuma wace Hamidar?
Hamida ta mutumin gidan Hajiya.
Mijinta ya auri Farida. Kin gaskata abin da kike faɗa kuwa?
Ƙwarai Hajiya.
Da gaske kike yi?
Gaske nake.
Faridar da ta yi sanadiyar shigar Hamida kurkuku? Shi ne yanzu mijin Hamida ya auri Farida? Kin tabbatar da gaske kike yi?
Da gaske nake.
Yaushe abin ya faru?
Yau sati ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wannan wani irin cin amana ne? Wannan wani irin cin amana ne? Ta tura min na fuska. La ilaha illallah.
Na ji an ce Maman Hamida ta zo ta same ka a ofis.
Wai gaya miki?
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To ni a gaskiya ban yadda ba. Ban ga dalilin da zai sa wata mace ta dinga zuwa ofis tana samun ka ba.
Ki kina da hankali kuwa? Babar Hamida kike ce wata mata?
A'a. To in gaskiya ne ta zo gida mana ta same ka. Sai ta same ka a ofis? Haka ake yi? Kaga, a gaskiya ni hankali na bai kwanta da wannan arrangement din ba. Gaskiya I'm not comfortable. Gaskiya. Kawai.
Kawai ni so nake ka aika ma Hamida takardar saki, domin ko ta fito ba zan zauna da ita a cikin gidan nan ba.
Ba zan sake ta ba. Ya kamata ki dinga bani kwanciyar hankali a cikin gidan nan.
To ni kuma din ko za a bi ka a cikin gidan nan din ba.
Ni lawyer ce daga Human Rights Commission. Na zo ne game da maganar yarki Hamida.
Ah, madalla madalla, shigo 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 ki zauna. Shigo ki zauna. Bismillah.
Wato na zo ne saboda mu fara nazari yadda za mu fitar da yarki daga prison, Hamida. Bayan mun yi investigation, gaskiya mun gane ta yi laifi, ta yi kuskure. Amma tana da daman da za a saurare ta kuma a kare ta ta hanyar yi mata uzuri.
To mun gode. Allah ya saka da alkhairi. To akan mun daga ɓangaren mu babu wani abu da kuke buƙata don ci gaban aikin ku?
Eh, na zo da takarda da za ki sa hannu a matsayin babarta, saboda samun izini na tallafa mata da samu 'yancinta na zama cikin al'umma. Za ki sa hannu a nan. Na gode.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ba da sa'a. Muna ta abin nan ma, bari in kawo miki ɗan abin sha ki.
A'a, na gode.
Ba za ki sha komai ba?
Ina sauri ne.
A ikon Allah. Na gode. Na gode, sani sani.
Hamida, ya na ganki kamar da ciki?
Gaskiya ne, dole ka ruɗe. Ba haka ka so ba ko? Allah ya yanke min azaba. Na warware. Komai ya wuce. An sako ni daga prison. Da kake maganar cikina. Cikinka ne. Da shi ne shiga kurkuku. Duk ma wannan aje shi a gefe. Na ji ka aure Farida.
Wa gaya miki?
Umma ce da ta je duba ni a kurkuku ta faɗa min. Allah sarki ɗan adam, kai mai dare ya yi ma rana. Duk halin da na shiga, duk wautan da na aikata, duk saboda na kare ma martabanka da mutuncinka a idon mutane. Amma sai gashi ka saka mun da mummunan sakamako. To amma alhamdulillah, yau an sake ni. Ko gidan mama ban je ba. Na barka lafiya, ka gaida amaryarka Farida.
Wai shin me yake faruwa ne ga rayuwata? Na tsinci kaina a cikin hali na kaka na kai.
Yi aure kuma ga Hamida ta fito da ciki. Ya sanyi, ya sanyi da wannan abu. A'a, kai bai tsaya ma dai tukuna. Anya wannan cikin ciki na ne? Anya. Kai, I doubt. Yau wata 4 kenan ba mata dai. To ta ya za a yi ta ciki ta ina wata 4 ba mata dai? Kai, wannan ba ciki na ba ne sam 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 sam. Yanzu ya zan yi da Hamida? Yanzu ya zan yi da Farida? To da wani ido ma zan ma kalle ta ma wai? Kai, oh, kai. To in ce mata zan dawo da Hamida ko kuma in ci kai ni ba ma san me nake ciki ba.
Safwan, abin da ya sa na ce kan maganar Hamida ne. Ko da ba za ka mayar da ita ba, yana da kyau ka kula da ita, saboda ka san cewa tana ɗauke da juna biyu. Kuma juna biyu yakan sa mace laulayi, don haka tana buƙatar kula daga ɓangaren ka.
A gaskiya baba, ina da wasu wasi akan wannan cikin na Hamida gaskiya.
Wasi? Kana so ka ce cikin ba naka ba ne ko kuwa ne?
Saboda a gaskiya wannan baiwa Allah tun lokacin da take gidana ciki bai taɓa zama a jikinta with all the care da nake bata. To yaya za a ce sai lokacin da ta tafi prison aka kulle ta tana cikin kunci da bala'i, sannan a ce a lokacin kuma shi ne ciki zai zauna? Kuma da ni lokacin da ta kuma ni ba san da cikin. But all is well, idan har ana so ni in yadda da wani, to na yadda a je a DNA test, a tabbatar, likitoci su auna ta su gwada ta, a ce nawa ne. Idan jini ya zo ɗaya, fine.
Safwan, abin da zaka ce kenan?
To haji, maganar da ai gaskiya ce na faɗa. Me yau na ɓoye ɓoye? Gaskiya ce na fito na faɗa. Saboda haka magana ce sai a ce to mun ji, a je a auna yarinyar, ba shi kenan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da zaka yi mana kenan?
To mene ne ce ai DNA test inda gaskiya me da kuma koke koke, a je a duba mana. Na suna amfani da DNA test ne.
Lafiya? Ya na ganka haka? Lafiya kuwa?
Ba komai.
Menene?
Raina ne a ɓace.
Matarka ce ni. Idan ka gaya min halin da kake ciki, ina tabbatar maka da ko da ban share maka hawayenka ba, to ina ga zan ba da shawarar inda za a je a samu waraka.
Ba abin da ya shafi ki ne.
To shi kenan, tun da ka ce haka, ina ɗauke da wani labari wanda zai faranta maka rai kuma na san zai saka dariya. Ina ɗauke da juna biyu.
Ba saki.
Kwarai kuwa.
Daga sai yake.
Yes, I'm pregnant.
Dan Allah da gaske.
I'm serious.
Pregnant?
Yes, I'm pregnant.
Allah na gode. Da kana da gaske?
Sosai kuwa.
Abin da ya samu. Kinga. Me yasa ba ki gaya min?
To dama ai jira nake ka dawo gida sannan in maka surprise. Surprising ɗinka.
Kai, alhamdulillah.
Kaga, dakata. Yanzu bari in shiga ciki in kawo maka abinci ka ci. Idan ka huta sai mu ci gaba da labari.
To ya hankali.
Shiga uku. Wasu yi wasu abubuwa. Duk da yake tabbatar masa da cikin sa, amma har yanzu ya kasa yarda. Tun farko ma laifin ki ne, wallahi inda ni ba haka ba. Sai na yi hira da 'yan jarida na tona mai asiri in so ga yadda wasa. Dakata sa. Ba zan iya musanta mijina a idon duniya ba, saboda ina son sa. Kuma an ce zaman aure zuwa a zauna zuwa a saba. Ke ce ba ki da sirri ai. Kin san ranar da kika zo salon ɗina kina waya da wata? Kika gaggaya mata sirrinki. Kina cewa mijinki ya baki miliyan 5, mijinki ya miki waye waye, ya canza miki miliyan. Ba daidai ba ne. A ranar kika tona wa kanki asiri a gidanki. Ita wadda ta auri mijinki a yanzu, su ne suke zaune kusa da ke ana musu gyaran gashi. A ranar da ya rantsuwa sai ta auri mijinki. Kina nufin waɗannan matan biyun da suka shigo, Farida ce ɗaya daga cikinsu? Su ne.
Umma, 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 kin ga abin da aka rubuta akan yaya Safwan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Yanzu abin da matan nan tasu za ta saka masa da shi kenan da tsiya? Sharrin da za a kulla Safwan kenan? Shi kenan an ɓata masa political career ɗin shi. Kai jama'a.
Yanzu Umma ya zami, ya zami Umma?
Babu komai. Ka kwantar da hankalinka. Na san abin da za a yi. Allah ya fita. Je ka.
To, Dakta, ranar wanka ba boyanci. A bisa dukkan alamu kana da matsala. Hakika muddin muka tsai da kai, ina tabbatar maka jam'iyyarmu za ta samu matsala. Ba lallai ba ne mu kai gaci.
Gaskiya ne.
Dan Allah ka tsaya, haba kan uwa. Yaushe za a ɗauko wannan maganar? Mutane ne suke so fa su shigo cikin maganar nan su haɗa mu da ku.
Kai, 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 dakata da Subhan. Kana ji? Ka yi haƙuri kawai. Ka yi haƙuri.
Ka da matsaloli a gidanka da matanka, wanda waɗannan matsaloli bisa ga irin rahotannin da muke samu har sun fara fita, domin 'yan jaridu sun fara kai hannayensu.
Ka saurare shi, ta jita ne.
Ba ka saurare mu.
Ka saurare shi.
Ba Ba Murtala.
Eh, a'a. Ka saurare shi. Saurare shi.
Wallahi ƙarya suke.
Muddin 'yan jarida suka buga wannan, ina tabbatar maka babu wani mutum akili mai hankalin da zai dangwala maka ƙuri'a. Daga nan sai ne shikenan abokan hamayya su kuma sun samu abin yi. Saboda haka wannan shi ne gaskiya kawai.
Eh, magana ce ta kuma kana magana yan jarida, wasu yan jarida kirki na ma da mu ne a garin nan. Ni zan yi
Kai idan mai gidan Kai idan magidancin kirki ne, me yasa har ka bari wannan matsalar ta fito daga gidanka?
ko da maganar nan za ta
Kar ka mai da mutane ba Ba sa ba.
da gaske. Ya za ki je ki tara yan jarida ki hira da su akan problem da ya shafe ni da gidana? Ba ki yi mana kin je ki waye
Balaraba.
Da aka yi lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Ya miki fara?
Kin san dalilin da yasa na ce ki zo? Ni ma mijina ƙarya ina da ciki. Kuma yanzu gashi ya ce zai kawo, yana so ya kawo likitan da zai dinga kula da ni. Saboda baya son a samu wata matsala.
To, me yasa kika mishi ƙaryan kina da ciki? Alhalin kuma ba ki da shi.
Haba Anti Balaraba. Kin san fa Hamida ta fito. Kuma na samu labarin tana da juna biyu. Kuma a bisa ga dukkan alamu hankalinsa ya fara rabuwa gida biyu.
To,
Ko kuma in ce ya fara karkatawa zuwa gare ta. Kin san yana son ta sosai kamar ransa, kuma yana rarrashin ta. Ni yanzu tsoro na ma kar asiri na ya zo ya tono.
Kin san muna cikin tsaka mai wuya? Kin san me za a yi? Za mu je gurin likita ya gwada ki, wataƙila ko kema kina da ciki. Amma in ba haka ba fa da matsala. Ko ya ke gani?
Kuma haka ne fa.
Wallahi babu abin da ya faru ke.
Yanzu duk abin da ya faru a gidan nan naka baka taɓa zuwa ka gaya mini. Ka ajiye wannan yarinya a cikin gidanka. Na tambaye ka kace ai kawar matarka ce. Ashe aika aikar da kai da ita kenan. Ina matar taka yanzu ita take?
To tana hannun 'yan sanda. Suna nan bincike a kanta. Amma in Allah ya yarda ina so zan shiga magana yadda zan kuɓutar da ita daga hannun 'yan sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaddara ta riga fata. Ba abin da zan iya akai sai dai in yi addu'a Ubangiji Allah. Allah ya gyara.
Wannan ya riga ya faru kuma gaskiyar magana Allah ya san ba amma insha Allah gaskiya za ta halinta kuma za a gane laifi.
To amma gari abin da aka ɗauka ce aka saboda kana abokan duka da shi da aka same shi ma da ita a mota. Ce aka saboda kuna abokan shi yasa ka kwaikwaye shi. Shi a mota, kai kuma a cikin gidanka.
Shi wato sufur-sufur aka kama shi.
A sakamakon gwaji da yi wa Farida, gaskiya ba ta ci.
To,
Kin gane? Abu na biyu, maganin da kika ce an ba ta sha ya kashe ɗan cikin baya. To gaskiya ya fi mata da matsala. Idan ya taɓa mahaifarta ba na jin ma za ta ƙara samun haihuwa gaskiya.
Doctor! Me kace?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma dai Aminu ka cuce ni. Wallahi ba zan taɓa yi mutum na kai ba abin da jama'a gani.
Ai ma ke ne ba. Ta so Kano rigima. Ai wata ta wata. Da gaske ne. Bari ta taro mace. Allah ya sa ta da kuma su za su iya buga mata. Rabu da
Kamar yadda na gaya miki, ƙwaryar da ta je wallahi dole ta dawo. Abin da Hamida ta yi mun wallahi ba zan taɓa yafewa ba, dole sai na rama, tunda ita ma ai yanzu gashi nan tana da ciki.
Ai na riga na gama shirya. Akwai wani boka da za mu shirya mu je mu same shi. Duk abin da muke so zai mana cikin ƙanƙanin lokaci.
Kawai so nake a ɓarar da cikin nata ko ma kawai ta bar duniya. Domin kuwa na tabbata barin ta duniya shine sakewa ta da kwanciyar hankali na.
Kuma bugu da ƙari, za mu sa ya mallake mijinki sai abin da kika ce mishi a cikin gidanki. Za mu san yadda za mu yi 'yan dabaru. Za mu samo ciki a duk inda yake mu makala mishi mu ce mishi nashi ne, kuma kin ga dole ke dai kawai ki ɗibo kuɗi, gobe zan zo da wuri sai mu tafi.
Gobe nake so mu je ƙauye idan za mu je dubowan mama. Ka san bai ji daɗi.
Ok, ke da za ku je?
Ni da Anti Balaraba za mu je.
Ok, to ba matsala. Zan kira direba ya zo ya Daga ofis zuwa kai ku.
A'a, ai ka bar shi, ni kaina ma zan iya driving ɗin mu zuwa can.
Aba Farida, ina ke ina jan mota? Doguwar tafiya ce fa.
Haba doctor, sai ka ce wani fara jan mota?
To ai ba magana cikin gari ba ne, inda cikin gari ne dan lungu da sako ba matsala. Amma ana magana wajen kilomita 70. Ai kawai ki bari. Hello? Yau kana jin ka ɗauko mota yanzu ka taho gida.
Ni dai dan Allah a yanda nake so ka.
To tun da dai kin matsa, na ji shikenan. A'a shikenan, kawai a sa a gyara ofis. Eh, to ga nan zuwa neman. A sai shari da Allah. Eh, Allah sai abin da ya kamata a yi. Eh, ga nan zuwa. Yau zo zo zo. Yanzu da aka yi min wai matata biyar ta sanya hatsari, kuma ɗaya ma daga ciki ta mutu, amma ba a san waye ba. Let's just go da Allah, let's go, let's go. Suna nan asibitin. Yanzu Balaraba ta rasu. Abin da nake gaya miki kenan, ina gaya miki ba hannunki bai, you cannot drive, ba hannunki bai faɗa ba a tuƙi. Why?
Ina so ka sani, ni ma na san ba zan tashi ba, amma ga saƙo ka gaya wa Hamida. Ina so ka yafe min da shiga gidanta da na yi na wargaza mata gida da kuma raba ta da mijinta. Ni kuma na yafe mata abin da ta aikata a gare ni. Da na ce maka za mu tafi ƙauye dubo Hajiya, ƙarya nake yi. Wurin boka muka tafi domin mu raba Hamida da duniya. A can ne muka yi hatsari. Don Allah ina neman gafararka, kuma ina so ka sani Hamida ita ce na san ka da gaskiya. Kuɗinka kawai nake so. Kuma ina so ka sani ɗan Hamida ɗanka ne. Ni kuma ƙarya ne maka, ba ni da ciki.
Na yafe miki. Ba komai, na yafe miki. Duniya da lahira. Na yafe miki duk. Doctor! Doctor! Farida! Farida! Inna lillahi. Aha. Ina yawwa su.
Ni baka sani ba. Kawar Hamida ce. Kuma zuwan da na yi, karambani na yi. Na zo ne in gaya maka cewa Hamida ta haihu jiya da daddare, kuma ta haifi ɗa namiji.
Namiji?
Kuma ɗan na ga da kai yayi kama.
Allahu Akbar. Amma ya Hamida ta haihu tun jiya da daddare, amma har ba a gaya ba sai yau.
Duk me za a gaya maka? Ai ba ka farin ciki da haihuwanta, kai da kace ɗan ba naka ba ne?
Sanaja, Ina wuni?
Me? Ban gane ka ba, waye?
A mijin Hamida ne. Safwan.
Waye ma baka izinin shigowa nan gidan?
Hajiya, a yi haƙuri. Abubuwan da suka faru da kuskure ne, na gane. Amma tun da baiwa Allah nan Hamida, Allah Ubangiji ya sa ta sauka lafiya. To shine na zo in yi murna in gaya kuma an ce mana kamar sak.
Anya baka ɗan sha wani abu kafin ka zo nan gurin kuwa? Me haɗin ka da Hamida? Me haɗin ka da Hamida har ka tsallako cikin gida ka shigo babu neman izini kawai ka shigo cikin gida? Kaga.
Sai ana.
Da Allah dakata. Ka zauna kana ta faman zuba kamar ka haɗiye abu. Tabbas Hamida ta sauka lafiya ta kuma ta haifi santalelan ɗa namiji. Amma kamar yadda ka ce kai wannan ciki ba naka ba ne, ta bar gidanka ba ciki. To cikin ubansa na prison, saboda haka za mu je mu nemi uban shi a prison. Kar in ƙara jin wata ka haɗa sunanka da na Hamida.
Shi lamari wannan abu doguwar magana.
Kaga, Ba na neman dogon turanci. Hanyar da ka bi ka shigo cikin gidan nan, ka sake bi ka koma, tun muna shaida juna ni da kai.
Sai ki ji Hajiya, a yi haƙuri. Wannan abu yadda ya
Wallahi idan baka fita daga gidan nan ba, zan haɗa ka da jami'an tsaro. In baka fita ba.
Dama magana ce ne ta DNA na ce ai. To idan ya zo da fuska ta yi kama, wallahi ba sai an yi DNA ba.
Au, ba za ka fita ba? Bari kai, a bari tukunna, ba zan gane ba, ai kai za ka gane. Aka tsaya.
Na ji ana ta hayaniya a waje.
Tsohon mijinki ne izo. Kwarai kuwa, na kuma kore shi.
Kuma yanzu yana nan?
Me zan masa? Na kore shi, mu zai mayar mutanen banza? Ne mai kace kace na ce maza maza ya bar gidan nan kafin ran shi ya ɓaci.
Yanzu yana ina?
Ban sani ba, ni na kaɗa shi ya tafi, ban sani ba ko ya tafi. Ke, ba ki da hankali ne? Ina za ki je? Ki je ki gaishe ki masa me? Na ce sai inda za ki je.
Irin duk abin da
Ba ki gane ba ne haka ne, amma ai matsalar kin sai da abubuwan ne hankali na a tashe yake, abubuwa sun min yawa, ga ɓangaren takara, ga gaba ɗaya an gigita ni. Yanzu dan Allah wai Hamida tana ciki?
Tana ciki.
Ta san ina nan?
Ta san kana nan muna.
Amma bata fito ba kuma bata yi komai akai ba.
Ya za a yi ta fito? Ai ba zai yiwu ba.
Wallahi abubuwan ne sun min yawa, ga wannan, ga wancan, ga wannan ɓangaren. Yanzu ba wata hanya da zaki ki iya taimaka dan Allah ki wani abu akai?
Kar ka damu, ba komai. Zan shiga cikin gidan, zan sami Hajiya kuma zan sami Hamida. Sai in iya ƙoƙari.
A dan Allah ki kokarta, ni wallahi ko wani abu ne zan iya miki. Ko wannan waya da niji, ko wayan nan sabuwa, wallahi sai siya.
Ai idan ka tashi abu komai sai ka sa abin wasa a ciki.
To ai ba wannan, wallahi da gaske nake, wallahi zan siya miki Nokia mai hoto, wallahi sabuwa.
Kar ka damu. Yanzu bari in shiga gidan in sami Hajiya da Hamida.
Wani zancen DNA ma na janye, ba wani DNA tun da kin ce mun yi kama sak. Me na wani zuwa ai wani tura su zo na auna auna da gwaje gwaje, wallahi.
To ba matsala. Amma kar ka damu. Yanzu bari in shiga gidan.
Dan Allah taimaka, taimaka, taimaka dan Allah. Allah mai iko. Duniya zan ga ɗana. Irin hancin mu ɗaya.
Mijinki yana waje. Hajiya ta kore shi kuma ya ƙi ya tafi. Ina son ganin mijina. Kuma a shirye nake da yafe masa duk abin da ya yi min. Kin ga yanzu Hajiya ta hana ni fita.
To a yanzu ne na fahimci ba ƙaramin kuskure ne, kuma babu abin da zan ce maki sai dai in ce dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wato a yanzu na gane ba ni da wata wacce nake so, wacce take ƙaunata, wacce ta sadaukar da rayuwarta a dalilina, wadda gaba ɗaya ba ta da wani aiki sai ta ga cewa ta ɗaga min darajata, ta kare min martabata kamar ki.
Thank you.
Dan Allah ki haƙuri, ki yafe min. In kin ce ma in durƙusa kusa.
No.
Come on, then come.
Kuma na tabbatar cewa babu wani wanda ya isa ya raba ku sai dai Allah. Ku anshi kayan ku ku tafi.
Wannan bakin naki.